Da yawa suna ta faruwa. Yanzu haka tana can duk sun guje ta. ‘Yan uwan mijin sun guje ta. Sannan kuma shi ma mijin ya sake ta.
What? Subhanallah. Ya sake ta. Wallahi ya sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas mu muka jawo. Me yasa muka takura mata? Me ta mana? Me ta tare mana?
Da Allah dakata. Wai tausayinta kika fara ji ne?
Kawai ji nake idan muka tsaya da Sumayya a ranar lahira a gaban Ubangiji, wallahi ba za mu kwashi da daɗi ba.
Ke wallahi karki yarda ki kwafsa mana. Ke kaɗai ce shaidar gani da ido. Kuma dole ki tsaya wa Shamsiyya.
Ba inda za ka je.
Okay, but amma.
But what? Na ce ka yi haƙuri ka zauna, ba inda za ka. Saboda na san za ka iya zuwa kotun ka tsaya a gaban alƙali ka ce kai ka ziga ta ta aikata kisan.
Haba Alhaji.
Zai aikata, saboda na san har yanzu yana son Sumayya. Babu wani abu da ya ragu a irin son da ya nuna mata a baya.
Sumayya, ba ke da bincike 'yan sanda ba kenan?
Wallahi ban yadda ba. Amma inda shi za ku yi amfani, ba komai. Ai Allah na sama kuma yana ji yana gani, ya san me gaskiya. Ai bayan wannan shari'a akwai wata shari'a.
Sumayya, ki san irin maganganun da za ki dinga faɗi a kotu. Kotu ba wurin faɗan kowace irin magana ba ce, ko mu matsayin mutum.
Ni Amira Sa'id.
Ni Amira Sa'id.
Zan faɗi gaskiyan duk abin da na sani a gaban wannan kotun.
Na yi alkawarin zan faɗi gaskiya a gaban wannan kotun.
Ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Idan na rage ko na ƙara, Allah ya fushi da ni.
Duk abin da na san ya faru, ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Idan na rage ko na ƙara, Allah ya yi fushi da ni.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.